Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ya situation ɗin da ƙasarmu ke ciki? Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan yanayi na COVID-19 da kuma halin da mutane ke ciki baki ɗaya. Ok, kamar yadda na wallafa a wani shafi, yau za mu yi magana ne akan fyaɗe. You know, the situation all over the world, fyaɗe ne, God bless you, Daddy. God bless you, sir. Fyaɗe ne, yanayin yadda ake wa baƙaƙen mutane gaba ɗaya a duniyar in general. So we are going to talk about rape da kuma hukuncin da ya dace a ɗauka ga duk wanda aka kama ya yi fyaɗe. Akwai wani lokaci da na je irin gyaran kai haka, a wani lokacin ina zaune a wani gari. So, though ba a Najeriya ba ne ba, within the African countries ne. So, sai ga wata, ni actually da na zo sai na samu wata yarinya haka a zaune, ban ma kula ba saboda abin da ya kai ni kawai nake yi. So ban kula da halin da yarinya take ciki ba, ashe ita da mamanta ne suka zo wanga gu. Ana haka, na ga dai maman haka hankalinta a tashe. So ni dama abin da bai shafe ni ba gaskiya bana shiga ciki. So sai daga baya nake bincike, sai na ji an ce ashe wai babanta ne ya mata fyaɗe. Baban yarinyar, mahaifinta. Mahaifinta shi ya yi mata fyaɗe har ya kai ga ta yi ciki. Yarinyar was pregnant for her daddy. The girl was pregnant for her father. Oh my God, this is very, very disgusting. So ciki har ya kai wata 7 a jikinta, cikin mahaifinta. Wani irin hali ne wannan abin? Wai fa, okay, mun ji babanta ne, a ce babanta ya yi mata fyaɗe, har ya mata ciki. Ashe all this while yarinyar irin in tana bacci sai baban ya zo irin ya dinga mata barazana da wuƙa cewa in bata amince masa ba sai ya yanka ta, sai ya kashe ta. Haka aka dinga abubuwa, abubuwa na faruwa, abubuwa na faruwa har he got her pregnant because ta ce babanta ya yi amfani da ita uncountable numbers of time. She got pregnant for her father. Her father impregnated her. Sai daga baya da nake ji, sai na tashi, sai na je na samu maman yarinyar. Maman tana ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka. Okay, before in ci gaba, da Allah ina so a yi sharing bidiyon nan, let it go viral. Ku yi sharing bidiyon nan saboda za mu yi magana ne mai mahimmanci yau akan fyaɗe, because enough is enough. Kawai abubuwa ya isa, abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan ya isa. So ku yi sharing bidiyon nan yanda zai je ga kunnen masu yi da kuma doka, mutane su ɗau doka, because abin da yake faruwa a ƙasar nan ya isa. Ya isa. Share this video, let it go viral all over the world, all over the nation. Kowa su gani. Because ciwon da yake cikin zuciyata yau ya yi yawa. Na fito ne na yi magana strictly akan fyaɗe, yanayin da ƙasata take ciki da abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan. Enough is enough kawai. So sai na je na sami matar, na ce ya aka yi haka ya faru? She was crying, tana kuka cewa gashi gashi. Na ce okay, ina baban yake? Sai ta ce ai an kama baban, an kama shi, yanzu yana tsare. Na ce fine, yanzu me kuke so? Sai ta ce su kawai sai a cire cikin. Na ce ciki wata 7, ciki wata 7, ba kwa tunanin rayuwar yarinyar nan? Sai ta ce to yanzu idan aka bar cikin nan ta zo ta haifa, me za su gaya wa yaran? Me za su gaya wa yarinyar? Menene amfanin yarinyar nan da aka haifa ko yaron da aka haifa? A ce kakan shi ne ya wa mamansa ciki.
Have mercy, ya Allah, ya Allah, kai mana aikin gafara. That's just by the way. I was once a victim. Amma ni ba zan ce an mun fyaɗe ba. Ba zan ce an mun fyaɗe ba. Saboda lokacin da wayona, irin akwai wani haka, irin an ɗauke shi ne kaman a mai aiki ne ma, irin ya zama kaman ɗan gida. Haka kullum ya zo ya ta mun wasu irin abubuwa, wasu irin abubuwa, amma da yake lokacin da wayona da kuma hankalina, nan da nan sai na gaya mamanmu cewa fa gashi gashi abin da wance yake min, idan na zo ya dinga cewa zai ban alawa, gashi gashi in zo in yi waye waye. Lokacin da wayona, because I was very smart lokacin da nake ƙarama. Haka nan da nan da mamanmu ta ɗago shi, aka kama shi, aka yi masa duka a cikin gida, sannan aka kore sa ya bar aiki a gida. Alhamdulillahi, ba abin da ya shiga tsakanina da shi. That was how I narrowly escaped from a rapist. So a ganin ku, menene hukuncin da ya dace duk wanda aka kama ya yi fyaɗe, menene kuke ganin a yi masa? Ni to me, wallahi a kashe sa, saboda abubuwan nan for long suna faruwa. Mutum zai fito ya yi fyaɗe, ba abin da za a yi masa. Idan an yi masa ma haka za a, idan an kama shi ma a rufe shi, before you know what is happening, an buɗe shi. Gobe zai je ya ƙara yi. Akwai wani lokaci da wani abu ya faru, irin still case ne na fyaɗe. Case ne haka na fyaɗe, irin wani ya yi fyaɗe aka ƙyale shi. Da kunne na na ji a rediyo lokacin ina aiki a wani gidan rediyo haka. You know, an zo iyayen sun kawo ƙara saboda gashi gashi abin da ya faru. Bayan an kama shi an masa hukunci, irin an rufe sa, can daga baya he was like, ai gashi nan ya fito. Ya fito kuma zai ci gaba. Let it go all over yanda mutane da dama za su gani, sannan kuma a san matakin da za a ɗauka akan mutane masu yin fyaɗe. You know, wani mataki ne kuke ganin ya kamata a ɗauka? Ku yi sharing ya. Ku yi sharing bidiyon nan ya je ko ina da ina mutane su gani, because haka abubuwan da yake faruwa kawai ya isa. So, ka buɗe, kada ka buɗe mun ƙofa. Okay, like I was saying before I was distracted, I got distracted. You know? So sai yake cewa shi ba abin da ya isa a yi masa saboda menene? Iyayensa suna da kuɗi. Kuma in ya ga dama zai ci gaba, zai ci gaba da yin fyaɗen nan har sai illa ma sha Allah. Ni a ganina duk wanda aka kama ya yi wa wata fyaɗe, wallahi a kashe sa. Shi ne ya fi duk wani abu. Because abubuwan yana ta faruwa ne ba abin da ake yi. Shi sa mutane duk wanda ya taso irin yana ganin cewa ai menene in ma yayi za a sake sa. Yanzu idan 'yar uwarka aka yi wa fyaɗe, ya za a yi? Ya za ka ji? Ko idan 'yarka aka yi wa fyaɗe, ya za ka ji? Sai dai kawai ku ta ɓata yaran mutane, ku 'ya'yanku suna nan ba abin da ya kamata a yi musu. Let's be pragmatic. Let's be realistic also. Kawai ka kama yarinya. Okay, to aka ce in ɓera da sata daddawa ma da wari. Akwai yanayin shigar da za ku ga wasu mata suna yi. Irin shi yake triggering irin attention ɗin maza har ya kai ga irin namiji yana sha'awar ki saboda menene? Kin yi indecent dressing. Kin fita, ta yaya ba za a yi sha'awar ki ba? Kin bar jikinki yawancin nonuwa a buɗe, ko ina naki a buɗe. Ta yaya namiji ba zai yi sha'awan ki ba, especially idan yana jin haushin ki, ya kafa miki ido, wataran kawai sai dai ki ji ya kai miki farmaki. Saboda menene? Saboda indecent dressing da kika yi. Shi wannan shi ma yana contributing to fyaɗe, rape. But I pray gwamnatinmu tana ji, tana ji kuma tana gani na, koma waye yake da hannu da shune akan wannan abun nan. Idan ku 'ya'yanku aka kama aka yi wa fyaɗe, ya za ku ji? Ya za ku ji a kama naku a musu fyaɗe? Sai dai kawai a dinga shi, wato talaka shi ba kowa ko komin komai bane ba. Duk abin da aka yi wa talaka shi kenan an sha shi.
Wallahi idan ba za ku yi magana ba, ni sai na yi magana. A yi haƙuri da Allah, ina live video ne, a daina kira na. A yi haƙuri har sai na gama. If you really want to talk to me, da Allah, I'm begging you, ku yi haƙuri ku daina kira na. It's really distracting my network here. Ƙanana, yara ƙanana, yara ƙanana. Irin kamar ma 'yan uwa ne haka, yara. Irin aka gwado su suna irin saduwa da junansu. Bidiyon ban ma iya kallo ba because abin yana abin ƙyama ne. Wai har yaro shi ma ya san ya ɗau waya ya ajiye, irin yana abu yana ɗaukan kanshi. You know, ku yi haƙuri, network ɗin namu ne yau gaba ɗaya ba kyau. Hadari ne a garin sosai. Kabir Nazir, hukuncin kisa kawai shi ya fi. Akwai abin da ya kamata a jefe shi da ba shi da amfani a cikin al'umma. Mu'azu Umar Mu'az ya ce, ke ma dai ya kamata ki daina irin shigar da kike. To, ina I dare you ka fito min da wata shiga ta rashin mutunci da nake yi, Mu'azu. Shine ba wai ka buɗe baki kana magana ba haka kawai sakake kamar mara amfani. Yawwa. Ukechukwu Eze, what's the best punishment to ladies who dress in a provocative manner? Yeah, actually, you are right, because this is what we have been talking about, that a lady, because some of the ladies here are the cause of all these problems going on all over the world. You know, a lady will dress in a bad way, you know, that will trigger a guy, you know, to start, you know, having a feelings for her. So for me, there is no best or proper punishment for a lady who is dressing in a bad way or manner. The only thing I can say here is for her to dress in a proper way in order to avoid all this whatever, whatever. So there is no punishment for a lady who is dressing in a provocative, because you know how we ladies are. If you said you are going to talk about, to tell a lady to stop the way she is dressing, it's going to result to something different. So for me, is for her to, you know, dress proper and respect herself. That's the only thing I can say for now. Ukechukwu, I hope I've answered your question. Gimbiya Mufi mai zazzaƙan murya kamar sarewa da daɗin sauti kamar kanari. Amma dai wannan mummunar fuskar naki, mummunan fuskar naki da ɓoye shi kike yi. Muryan muke son ji. Ko Allah, Allah. Pop Malsha, na so in ga fuskar taka. Can you imagine? This guy is calling me, oh my goodness, I don't even know what to say. To Allah ya shirye ka, kawai abin da zan ce kenan. Kamata ya yi duk wanda aka samu ya fuskanci hukunci mai tsanani. 25 years in jail. Galadima. Idan kusu da ɓarna, ita ma daddawa da wari. I'm not supporting rape, but indecent dressing is tempting. Shawara gare su mata a daina Shigar nuna tsiraici, saboda ko ƙasar Indiya shine silan jawo yawancin fyaɗe da ake yi. Ya haka ne gaskiya. Idan akwai ƙasar da aka fi samun cases na fyaɗe, shine ƙasar Indiya. Gaskiya ana yawan samun fyaɗe a ƙasar Indiya. Su kuma irin idan aka wa mace fyaɗe, har kashe kanta ma takan iya yi, saboda na farko ba namijin da zai aure ta, sannan kuma abu ne na yau a ji an ce an miki fyaɗe. A ji tsoron Allah mata, su yi abin da Allah ke so, Allah zai kare mace. Idan kuma wani abu ya same ta, to wannan jarrabawa ce. To abin da ya gudu, ina neman shi. Wa alaikumussalam. So ƙofar na ya buɗu? Like I was saying, Zaharuddin Musa, I guess I've answered this question. Ikechukwu. Ga su nan dai, ga su nan sai shigowa yake. Da fatan duk waɗanda suka san suna da niyya ko shirin yin fyaɗe, gaskiya ya kamata su daina, domin wannan abu ba mai kyau ba ne. To wai mutum ma dan ya fito ya ce ki ringa ɓoye fuskarki, so what else? Mu muna yin ki. Usman A. Musa, na gode. Ka san mutanenmu muna da matsala gaskiya, especially here in North. You know, I'm talking about something. Ina magana akan wani abu daban, wani kuma ya turo min message cewa in dinga ɓoye mummunar fuska ta, baya son ganin ta, gwara muryar tawa. To da kai da wuya duk menene? Ya kamata a dinga sanin abin da za a dinga faɗa, ba wai kawai za ka buɗe baki ba ne ba sha kaman zawo kana magana ba control. Usman Sadiya ta ce gaskiya ne, 'yar uwa. So muna magana ne akan fyaɗe, halin da ƙasa ta ko gaba ɗaya duniyar take ciki. You know, kawai za a kama mace a yi mata fyaɗe ne, especially irin yaran da aka ba su da galihu, ba su da gata, 'ya'yan talakawa ne, shi kenan a musu fyaɗe, and you think cewa ai ka ci banza shi kenan. No, no, no. Ai ba a haka. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wayannan abubuwan nan. A yi sharing bidiyon nan, duk wanda aka kama ya yi fyaɗe a yi me? A kashe shi. Shi ne kawai ya fi, a kashe shi. Batun wai za a kai sa jail, za a yi wa wannan duk bai taso ba. Amma hukuncin kisa ne kawai shi ya fi ga duk wanda aka kama shi ya yi fyaɗe. Enough is enough. Yes, enough is enough. So that's all what I got for now. Na ga Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan annoba da ta fyaɗe da ta shigo ko ina, kaji wai wannan yayi fyaɗe, wannan yayi fyaɗe. Allah Ubangiji ya kare mu. Sannan kira ga iyaye a dinga wa yara ƙanana shiga mai kyau. Ba wai na sha fita sai ki ga yarinya ƙarama a titi, daga ita sai ɗan kamfai kawai tana yawo. Ta ya dama mugu ba zai ɗau yarinya ba a yi mata fyaɗe? Wallahi Allah, iyaye mata ku ji tsoron Allah. Ba wai kawai a saki jiki a ta haifan yara ba, ba a san yadda za a kula da su ba. In kun san ba za ku iya kula da yara ba, kawai kada a haife su ma a kawo su duniyan nan. Da za ku haifa kawai kun haifo jaki ne ya zo ya ta musu fyaɗe.
A dinga kula da shigan yara, a ji tsoron Allah kuma. So ina ga I gotta go. Ai mun yi magana sosai. Da Allah ai sharing video nan, let it go viral, let it go everywhere. So when the all these rapists animals, because dabba ne, dabba ne kawai yana bin dabba yar uwarsa tana gudu, yana binta tana gudu har sai ya cimma burinsa. Dabba. So duk wani namiji wanda ya yi wa mace fyaɗe, wallahi dabba ne shi, bunsuru ne. Duk namijin da zai kama mace tana ihu, tana kuka, tana roƙonsa ya rabu da ita har ya mata fyaɗe, to wallahi ba mutum bane ba, dabba ne shi. Dabba ne kawai yake irin wannan hali ta dabbobi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai an jima, ina ƙaunar ku, ina son ku, ina ƙaunar ku. Duk wanda suke cewa ban da kyau, eh, na ji, gashi na yi abun muni. Na ji ban da kyau. Amma duk abin da yake nan masu kyau ne.